Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nisa Adil, kashi na biyu. Adil na da shekara 20 a duniya Allah ya yi mahaifinsa rasuwa sakamakon haɗarin mota. Mutuwar ta girgiza su matuƙa. Ɗan lokacin Muhammad na jami'ar Ado Bayero da ke BUK. Duk da ba shi da ra'ayin karatu a lokacin, ya fi so ya buga wasan ƙwallon ƙafa, wanda a can baya iyayen nasa sun ɗauki zancen sa shirme. Kwazon labari ya samu mahaifinsa. Ai Adil ya shiga wasan ƙwallon ƙafa na Kano Pillars, wanda a zahirin gaskiya Adil tun yana ɗan shekara 10 yake sha'awar buga bal. Lokacin yana BUK yana karantar English Education, wanda ba wai yana son karatun ba ne, don dai ya zamar masa dole ne. Amma a zahirin gaskiya hankalinsa ya fi karkata a wasan ƙwallon ƙafa. Ya ziyarci jihohi da dama wurin buga wasan ƙwallon ƙafa. Da haka bayan ya gama digirinsa ya samu zuwa ƙasar Ingila. Bayan an buga gasar kofin duniya, wato Cup World, sai wani tim ya siye shi, shi da wani mai suna Abdulkarim, don su riƙa buga musu wasa. Burinsa a duniya ya zama ɗan wasan ƙwallo wanda yanzu yake matsayin kaftin. A can Ingila yake suna buga wasan ƙwallon su duk ƙarshen sati, wanda kowannensu ya mallaki ƙaton gidansa cikin ƙasar Ingila. Adil ba shi da wasa a harkar ball, shahararre ne haka sannan ƙwararre. Har abokanan karawarsa suna tsoron tunkararsa muddin aka ce da shi za su buga wasa, suna shakkar shi, yayin da abokansa manya da ƙananan suke masa inkiya da Lion, suna matuƙar alfahari da shi a ko'ina. Haka manyan 'yan siyasa suna alfahari da shi tun yana ƙaramin sa dama. Luis Figo ne gwaninsa wanda ya yi bal a Madrid, yayin da Adil ɗin yake tim ɗin Manchester. Matsalar Adil a rayuwa shine shan giya, wanda family ɗinsa ba su san da hakan ba, musamman mahaifiyarsa. Hatta Nuran da yake ji da shi idan yana matuƙar son Nuran. Dan shi ma Nuran ɗin a hannun mamin Adil ya tashi tun lokacin da baban Adil ya rasu. A nan Hajiya Mama ta roƙi mami akan ta daure ta auren Muktar mana. Da ƙyar mami ta yarda aka ɗaura aurenta da mahaifin su Nuran. Sai dai bata tare a gidansa ba, a gidan mijinta ta zauna har suka zauna zaman lafiya da Umma. Har kawowa yanzu mami bata taɓa ɓatan wata a gidan Muktar ba. Haka suka ci gaba da rayuwar cikin so da ƙauna. Shakuwar Anisa da Kausar ba a magana, tare suke komai nasu. Haka yaya Nuran shine abokinsu. Idan sun yi ba daidai ba ya musu faɗa. Kusan sun fi sabawa da shi fiye da ya Adil da ba zama yake yi ba. Yana shekara bai leƙo Najeriya ba. Nuran Muktar Tambuwal pilot ne wanda a Lagos yake aiki. Ya zo hutu ne. Nuran kyakkyawa ne, haka ruwan tarwada ne, tsayayyen namiji ne. Yana da ƙiran maza. Da ka gan shi kaga mahaifinsa. Yayin da Adil ya kwaso mahaifiyarsa sak. Fari ne sar tamkar ka taɓa fatarsa jini ya fito. Matashin saurayi ne ɗan kimanin shekaru 28 a duniya. Yayin da Nuran yake da 33, kusan shekara 5 ne a tsakaninsu. Adil fari ne sol, cikakken bafulatanin asali mai tsayi, mai ƙirar maza ta ko'ina. Yana da wasu irin idanu masu limshewa da kansu, wanda a kullum za ka ga kamar yana jin bacci ne. Yana tara suma a kansa, haka kuma tana shan kuɗi, domin yana da wata suma ne tamkar ta Larabawa. Babban abin jan hankali kan Adil shine kyakkyawan leɓɓansa da suke kamar na Indiyawa. Ga sajensa wanda ya kewaye fuskarsa, ta ko'ina da ya Adil kyakkyawa ne. Shi yasa 'yan mata suke matuƙar son sa, suke zaƙewa idan sun gan shi. Mutum ne shi mai barkwanci, kullum fuskarsa a sake take. Ba abin da ya fi ƙauna a duniya sama da mamansa. Wannan karan sun ɗan samu hutu ne shi yasa ya leƙo gida. Haka a ɓangaren Anisa da Kausar su ma kyawawa ne, domin dai familin bayaban kai ba dukansu kyawawa ne. Shi.
Ya sa Hajiya Mama ta ajiye wani buri a cikin ranta, domin tana zama Sokoto, tana zama Tambuwal wurin 'yan uwanta. Haka 'ya'yanta su ne mata biyayya sosai. A duk hanyar da ta ɗora sa kai ba sa taɓa yi mata musu. Haka tana zaune da surukanta lafiya, amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Tana da faɗa sosai. Kullum idan ta zuwa garin Sokoto, maganar ta ɗaya akan Daddy, wato Alhaji Mukutar, ya dawo da Adil gida Najeriya ya mishi aure, kada ya zauna cikin Turawa su lalata shi. Kullum faɗansa Anisa, faɗansa akan sa Anisa aure za ta yi musu, sun girma, ta gaji da wannan bokon na ƙabilanci. Haka take yi wa Nuran faɗa, yana matsayin babba ya ƙi aure. Sai dai dariya ce, "Hajiya Mama, matata yana cikin gidan nan, karki damu. Da ta gama karatu zan gabatar miki da ita. Da fatan zaki bani." Nan Hajiya Mama za ta saki rai ta washe baki tana faɗin, "Me zai hana Usman? Ai kayi hankali, ga ka da kanni a gida, ba sai ka fita waje ba." A nan za ta dinga zagin Adil, ta ce shi kuma wancan dogon kamar ice, ban taɓa jin sa yana zancen budurwa ba. Kullum shi dai buga wannan banzan bol ɗin wadda ba ta da amfani. Nan Nuran zai ɓata rai ce ta daina zagar mishi dan uwa. A wancan shekara ba da kuɗin bol ɗin ne ya biya mata umara ba? Nan kuma Hajiya Mama za ta saki zancen a ɗaura da wani. Da haka Nuran ke cin lagwanta a duk lokacin da ta sako da ta zo garin Sokoto ta hau bambaminta. Wayoyo ya lion, wayoyo, ga baki ɗaya ta zube a jikin shi tana ihun murna. Da ƙyar cire ta a jikinsa yana kai, "Kausar, kar ki karya ni, kin zama wata irin katuwa, kalle ki fa, gaskiya mijinki zai yi fama," Adil ya faɗa murmushi kwance a kan fuskarsa. Nan take Kausar ta haɗe rai, idan ta yi ciko da ƙwalla. Sauran riƙo hannunta ya dan ya ga yadda fuskar ta canza, yana, "Haba 'yar ƙanwata, da wasa nake miki fa, amma maganar gaskiya kin zama 'yan lukuta, ko ba haka ba ya Nuren?" Adil ya maganar gami da ɗagawa Nuren gira. A fusata ta fuske hannunta a cikin nasa, daidai mami tana fitowa da kicin. Tamkar wani ƙaramin yaro ya je ya rungume mami. A hankali yake faɗin, "Mami, I love you. Kin san yadda na yi missing ɗinki kuwa?" Saurin ture shi ta gefe tana hararsa. "Ina ji kana tsokanar 'yata. Kai da ita waye ƙato?" Dariya Kausar ta yi gami da goge ƙwallo idan ta dan har ta fara hawaye. Jin abin da mami ke faɗa ya sa ta ƙaraso gurin su tana dariya. Ke ma dai ya faɗa mata, "Mami, kin ga yadda ya zama ƙato? Wallahi ya Adil ka zama ƙato har ka fi yaya Nuren." Ta ƙarasa magana tana ƙyalƙyalewa da dariya. Nan take Adil ya haɗe rai. "Mami, please ki daina yi mu haka gaban wannan yarinyar. Sai ki sa ta raina ni. Ɗazu fa yarinyar gidan Abba Safiyan, me ma sunanta? Sai da ya nuna ni saka baki ta iya gaishe ni. Tamkar bata san ni ba." Ɗan tsaki ya ja, "Mami, yunwa nake ji fa." Da hannu mami ta nuna mishi hanyar kicin. Shan kunu ya kalle ta, "Mami, me kike nufi? Ai ka san hanyar kicin." "Wallahi ba zai yi ba mami, ni na san da wasa kike. Sai ka je ka yi wanka, abincinka na kan dining." Ihun jin daɗi yana kai, Allah ya bar min mami na. Ba tare da ta kula shi ba ta kalli Kausar. "Je ki da hijabi ki mika wa Hajiya Mama kayan buɗe bakinta. Na gaji da yawa. Ki kai mata ki ce mata ina nan zuwa." Kai tsaye sama ya nufa zuwa ɓangaren sai ita ma mami ta nufi nata don yin wanka. Yana buɗe ɓangaren nasa, wani sanyi da kamshin daɗi ne ya ziyarci hancin shi. Babu abin da ya canja a ɓangaren nasa, tamkar yana cikin shi. Falo biyu ne haka sai two bedroom. Shi ma ɓangaren sa tamkar na mace haka ya kunna a kansa cikin ɗakinsa na bacci, wanda komai na ciki milk color ne. Ɗakin nashi ya yi matuƙar tsaruwa. Ko ina hotonsa ne manne da bango, sai kuma mamansa da mahaifin shi. Wani ya yi shi da kayan ƙwallo a jikinsa, wani kuma ya riƙe bal yana cikin Turawa. Tsaye yake a jikin madubi da ƙaramin tawul yana goge kansa. A nan ya shiga shafin mayuka. Yana gama ya taje sumar kanshi, ɗan tsaki ya ja tare da ɓata rai. Zuwa anjima sai ya je an ƙara gyara mishi ita. Yana gamawa ya saka farar t-shirt a jikinsa da black ɗin wando, ya feshe jikinsa da turare. Ƙarasa ya gurin wayarsa da ya ji tana ringing, ya ga Nuren ne. "Bro, baka jin yunwa kenan tun da zuwan ka tamkar wata mace?"
Murmushi ya saki tamkar yana ganin sa, ya ce ga nan saukowa. Da aka yi ajiye wayar ya ɗauki slippers irin na zaman gida, ya sauko daga saman nashi. Dining ya nufa inda ya tarar da Nuran zaune yana jiran shi. Mami kuma tana zaune cikin wani haɗaɗɗen lace coffee color mara nauyi. Kausar na zaune a ƙasa tana cire mata farce. Hankali ya ja kujerar da ke fuskantar Nuran. Nuran ɗin ne ya zuba mishi abinci. Ya cika mai plate ɗin. Dariya Adil ya ce, kai bro, sabida ka mai da ni ya ce za ka cika min plate ko? Na san yan ƙwallo da shegen ci ne ai. Murmushi kurin ya ci gaba da cin abincin. Suna cikin cin abincin mami take faɗin, Adil, idan ka dawo daga masallaci sai ka shiga ka gaishe da mutanen gidan. Hajiya mama ta ma zo. An gama mami. Daddy fa, kai ma ka san ba zai zauna a gida a wannan lokacin ba sai bayan shayi. Ina jin yau suna da meeting. Kar ka yadda ka yi nisa, na san halinka da rashin zama wuri ɗaya. Shan kunne yana faɗin, mami, meeting ɗin ne kuma? Ya ƙarasa maganar rai a haɗe. Haushi ne ya kawo mami, ban sani ba. Idan ubanka ya dawo sai ka tambaye shi. Nuran ne ya taɓe baki. Ka san Hajiya mama na gari. Kar ka yi mamakin ita ta haɗa sa. Ita ta haɗa shi. Ni wallahi har gabana ya fara faɗuwa. Tun iso waje gidan nan mami gabana yake faɗuwa. Ina jin wani iri. Mami ce ta ce, Allah ya sa mu ji alkhairi. A ji a kurin za ka yi, insha Allah alkhairi ne ma zai faru. Da aka lura na miƙe tsaye ce ma Adil, ni zan je na watsa ruwa kafin na je na lallashi 'yan rigimata. Da alama kishi take yi da kai. Nan da Adil ya haɗe rai, aikin banza za ta yi ta gama ne. Tana da wahala idan ta ce za ta yi kishi da ni. Ya ja tsaki yana ci gaba da cin abincin shi. Tana sanye da doguwar riga. Ready made ce mai yankakken hannu, kanta ba ɗan kwali, ta yi fakin ɗin kanta tsakiyar kanta da jan ribon. Sai sheƙi take yi. Ta yi nisa cikin yi ma Intisar assignment ɗin Islamic. Lokaci ɗaya ta ji an fusge littafin, a tsorace ta ɗago manyan idanuwanta. Suka yi ido biyu da shi. Haɗe rai ta yi tana faman hararsa gami da turo baki. Ke ni kike harara ko? Ɗan rainin hankali, ana sallama ba za ki amsa ba. Ɗauke kai ta yi. Tana yamutse fuska tana faɗin, ni yaushe na sallama ka sabida Allah? Ni fa ban ji ba. Ta ƙarasa magana cikin sanyin muryarta. Sai na mare ki idan kika ƙara turo min baki, mara kunya. Killi da littafin ya kalle ta fuska a haɗe. Mama fa? Yadda ya tsare gida ita ma haka ta tsare. Tana ɓangaren Abba, ta amsa mai fuska babu walwala. Jiki ya faɗa mata ta yi bako. Da aka ta juya har ta fara tafiya yi saurin fusgota zuwa gaban shi. Ba shi da hankali ne? Wannan karon ranta ne ya ɓata, hawaye ta ji yana neman cika mata ido. A ranta tana faɗin mugu. Hawaye ke ƙoƙarin zubo mata. Ya ce, kar ki kuskura ki min kuka. Na yi miki wani abu ne? Ya maganar gami da watsa mata mugun kallo. Me da hawayen? Ki je ki ɗauko hijabi. Ki je ki ɗauko hijabin ki kafin ki je ɓangaren Abba wurin kiran mama. Ko kina nufin haka za ki je kina nuna musu kin girma? Ciki hannunta sai da gudu ta nufi sama. Da ido ya bi ta, murmushi ɗauke a kan fuskarsa. Mama ta take sakowa daga saman ɗauke da katon tire a hannunta. Hango Azil ce zaune a kan sufa da ke zagaye da falon. Yana ganin ta zube gwiwansa a ƙasa yana gaishe ta. Cike da fara'a ta amsa gami da faɗin, saukar yaushe a garin? Kuma kai kaɗai ne a falon? A ransa yake faɗin nisa bata faɗi sakonsa ba kenan. Ɗan murmushi ya yi, mama, ɗazun nan na dawo. Nan mama ta shiga kwalawa Intisar kira, sai ga ta sauko. Da sauri daga sama, riga da wando ne a jikinta. Ita ma kanta ba ɗan kwali. Washe baki ce tana kallon Adil tana faɗin, ya Adil, sannu da zuwa. Yau wasannin ke Intisar, ya gida? Ya kuma karatun? Alhamdulillahi. Mama ce ta miƙa mata tiran hannunta ta ce, maza kai shi kicin ki kawo yayan ku lemo. Amsa ta yi ta nufi kicin ɗin, ta dawo ɗauke da tire ta jero mai lemo da snack. A hankali ta tare a gaban ta tsiya mishi lemon ta miƙa masa cike da nutsuwa. Karɓa ya yi gami da faɗin, na gode sister.
Mama ce ta kalle ta, "Hamida fa?" "Ban ji motsin ta ba, ta yi bacci." "Je ki kira Anisa ta gaisa da yayanku." Amsa ce da ta nufi ɗakin. Kwance ta same ta akan gado tana danna laptop cike da murna in sarki faɗi. "Ya Anisa, mama ta ce ki fito ku gaisa da ya Adil." A fusace Anisa ta biyo tana zabga Intisar harara. "Fitar min daga ɗaki kafin ranki ya ɓaci. Mama ce fa ta aiko ni, na ce ki fita." Ta yi maganar babu shiri, Intisar ta waje. Tana turo baki gudun kar mama ta same ta a ɗakin yasa ta rufe laptop ɗin gami da jan tsaki. Ba tare da na saki fuska ta ba na gaishe shi, me ya amsa sai ya bi ni da harara. Haka na tashi na nufi kicin ba tare da na san me zan ɗauka ba, saboda kawai na bar kusa da shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo ma lokaci na gaba insha Allah.